الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama don tunatar da kawunan mu a cikin wannan littafi na Athamar Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala, a wannan masallaci na ainihin wato tunawa da Sarkin Musulmi Bello. Allah kai mana muwafaka. Idan ba a manta ba, muna nan a babin da ke mana bayani akan aikin hajji da umra. Mun kai shafi na 442. Za mu tashi kan gaban maganar da malami ke cewa abinda alhaji ya kamata ya nisanta, da ya ce wa yajtanibu fi hajjihi wa umratihi an-nisa'a, ya nisanci mata ga mai aikin hajji ko mai umara. Abu na biyu, sai malam ya ce wa tsiba, haka nan ya nisanci turare. Ga wanda ya harama da aikin hajji ko ya harama da umra, ba zai sa turare ba. Wa muhitat thiyabi, ba zai sa ɗinkakken tufa ba. Wasaida, haka nan mai aikin hajji wanda ya harama da aikin hajji ko ya harama da umra ba zai yi farauta ba. Wa qatalar dawabi, haka nan dole ya nisanci kashe dabbobi. Duk wata dabba ya bi ta ya mutsake ya kashe, a'a, ba zai yi ba. Sai ne sai dabbobin nan guda biyar da manzon Allah ya ce su ko a harami aka gansu ana kashe su. Amma in ba su ba, to bai halatta ya kashe wata dabba ba. Wa ilqa'i tafathi, haka nan ba zai cire duk wata kazanta ko wani gizo na jikin shi ba. Kamar kan shi yayi gizo, yayi kura, ya ce bari ya je ya aski, ko gashin hamatarsa, ko kumbar shi ya ga ta yi zako zako bayan yayi harama da aikin hajji da umra, ya ce bari ya cire, ko gashin gaba. To duka wannan shine ilqa'i tafaf, ba zai cire irin waɗannan ba. Wala yughatti ra'sahu, ba zai rufe kanshi ba fil ihrami, a lokacin da ya ɗauki harama yayi ihrami da aikin hajji ko da umra, to sadda ya sanya haramin nan ba zai rufe kanshi ba. Wala yahliquhu, kuma ba zai aske kan ba har sai ya gama aikin hajji ko umra. Illa min darurati, sai in wata lalura ce ta faru akan kora ta kama shi, likita ya ce kai aiko sai ka aske kan nan kafin za a sa maka magani. To kaga nan ya zama akwai cuta a cikin kan, sai ya aske. Gashi yayi harama da aikin hajji ko yayi harama da umra, to sai ya aske, sai ba da fidiya. Sun mai fidi, bayan ya aske din, in lalura ta kama shi sai ya ba da fidiya. To fidiyar aske kai, in akwai dalilin aske kan, ya kasu kashi uku, sai ya zaɓi wanda ya fi masa sauƙi sai ya yi. Bisiyamin, zai fanshi kansa da wannan askin da ya yi ta hanyar yin azumi talatati ayyamin, na kwana 3, au it'ami sittati masakin, ko kuma ka ciyar da miskini guda shida, muddaini li kulli miskini, kowane miskini ka bashi mudin nabi biyu, bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam, da mudin nabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw yansuku bishatin, ko kuma yayi ibada da akuya ko da tinkiya, yadhbahu ha haythu sha'a, wannan tinkiya na iya yanka ta duk inda ya so, min baladi, na garuruwan da ke kewaye ko garinsa ko inda ya je, sai ya yanka wannan dabba ɗin. Wa talbasul mar'atu al-khuffayn, sabuwar magana ko Mu bi waɗancan a sharhin mu gani ko? To a cikin sharhi malam ya ce wa yajtanibul muhrimu fi hajjihi wa umratihi at-tiba. Mai harama da aikin hajji ko umra zai nisanci turare. Muzakkaran kana, turaren nan namijin turare ne, kalward, kamar wardu, wal yasmin, da turaren yasmin. Waɗannan turare ne wanda a jinsin turare ake musu laƙabin maza. Kun fahimta? To irin wannan turaren ne wala fidiyata fihi, ya nisanci turaren, amma in ya sa shi to ba fidiya. Me yasa ake ce mishi muzakkar? Shine kamar turaren fesawa wanda kawai zai bi iska zai tafi, ba zai zauna ba. To irin wannan turare mai aikin hajji ko umra ya nisanta, amma aka yi rashin sa'a ya sa, to shikenan ya yi makaruhi, babu fidiya a kansa. Aw mu'annafan, ko turaren da ya sa macen turare ne, turaren mata ne. Wa huwa ma lahu, shine turaren da yake da maiƙo, yu'allaqu bil badani, yana liƙewa a jiki, wa thawbi, ko a tufafi, kal miski, kamar turaren miski. Za a sa shi zai zauna a jikin kuma ya daɗe yana ƙanshi, duk inda yake kashi za a yi ta jin ƙanshinsa. Wa za'afaran, haka nan kamar turaren za'afaran, shi ma yana da maiƙo yana kuma daɗewa a jiki. Wa fihi fidya, to in irin wannan macen turare ka sa mai naci a jiki, to sai ka ba da fansa, sai ka yi yanka. Walau azalahu sari'an, ko da ya sanya ya maza ya cire, to duk inda ya bi ko ya sun sana zai ji ƙanshin, to duk da haka sai ya ba da fidiya tun da irin wannan turare ne. An fahimta? Ba zan ba malaman fiqh ba, kai na ka san wani akwai wani namiji turare da mace. Mun fahimta? Kaga wani sabon ilimi ga masu tallar turare ko? Dan haka malami ci gaba da bayani ya ce wa yajtanibu al-muhrimu aidan fi hajjihi wa umratihi muhit ath-thiyab. Mai aikin hajji ko umra zai nisanci ɗinkakken tufafi. La khilafa fi tahrimihi ala rijali, ba saɓanin malamai wajen cewa haramun ne sanya ɗinkakken tufafi a wajen maza. Namiji haram ne ya sa ɗinkakken tufafi. Mun fahimta? Wannan ba a yi saɓani wajen malamai ba, dole nisa'i, amma ban da mata. Su mata za su iya sa ɗinkakken tufafi. Wal muradu bihi kullu ma ahata bil badani. Abin da ake cewa al muhit siyam shine dukkan tufafin da aka yanka shi aka ɗinka ya kewaye jiki, aka sa wando daban, wannan kafar daban, wannan ko riga da hannuwa aka ɗiɗɗinka. To duk irin wannan tufafi, ɗinkin hannu ne ko na zare ko ɗinkin allura ne, mun fahimta, ko fin fin aka sa aka mai da shi riga da wando, to in dai ɗinkakke ne ba a so mai harama da aikin hajji ko umra ya sanya. So duk abin da ya kewaye jikinka da fuska ta fuskar ɗinki, aw bi ba'dihi, ko ya ga wani ɓangare na jikinka, kamar wando kawai ka sa ba riga, ko ka sa riga ba wando, to duk ɗaya. Mukhidan, matuƙar ɗinkakke ne ya kewaye ka, kana au ghairihi, fa ya haramu alaihi an yalbisa, haramun ne ya sanya irin wannan tufafi ɗin, ma lubbida aw nusija, tufafin da aka kukkulla shi ko aka ninninka shi, aka yi mai azargagiya aka sa, ko kuma aka saƙa. Tufafin da aka yi na saƙi aka ɗinka shi da saƙi, da irin wannan ba mai aikin hajji ko umra ba zai sa ba. Ala shakal muhibi, wanda ya kama da kayan da aka ɗinka. Wa yahrumu alaihi aidan an yalbisa al-ama'ima, haka nan ya haramta a gare shi ga mai aikin hajji ko umra ya sanya rawani, rawunna, ko ya naɗi, ko na sarauta, ko naɗin malinta, ko naɗin sarkin wanzamai, ko naɗin sarkin, mun fahimta. To in yi aikin hajji ko umra, duk wani naɗi da wani rawani ba zai yi ba. Wasu sirwal, haka nan ba zai sa wando ba.
Ya waiga ya ga, kai, kamata in ɗaura zani, kai, sannan wuce nan, sai ɗayi wandon shi ya sa. To haramun ne ga mai aikin hajji ko umra yi wannan. Hakan nan za ka ɗaura zani ko min girman ka. Wal baranis, haka nan ba zai sa baranis ba. Me baranis? Shine malamai suka ce alkyabba, wani tufafi ne da ake sawa wanda yake haɗe da hula, da in an sa shi ko an rufa shi sai a jawo hularsa. Menene wannan? Alkyabba. Mun fahimta? Ko irin rigar sanyin nan mai haɗe da hula, ko kayan nan irin biri da wando, ko to duk irin waɗannan tufafin wajibi ne nisance su, ba zai yi amfani da su ba. Masu a Larabawa irin wannan tufafi barani sai manyan sarakuna ko manyan mutane ke amfani da shi. Kaya ne mai tsada wanda su albaranis ɗin ana yi musu shi ne da sufi da gashin dabbobi irin mai laushin nan, sai a ɗinka shi saboda sanyi ko saboda ƙasaita ko don sarauta, sai mutum ya sa. To mai aikin hajji ko mai umra duk sai ya nisanci wannan. Na. Eh? Pant. Ai ɗinkakke ne. Eh? Ai ba maganar lalura. In dai ba rauni ka ji ba aka sa maka wani bandeji ko aka sa maka wani salata aka ce to sa pant ka tsare ko magani ko wani abu. Sannan kaga ya zo wani babin lalura ko? To hukunci shi da ba, amma dan kawai baka saba ba ai ko za ka yi akar maka Allah. A'a, idan ya sa bai ba haram ba ne, aikin shi bai lalace ba, amma sai ya ba da fansa. Yawwa, sai ka sa ka ba da akuya. Kaga jikinka ya gaya maka. Je aikin hajji wata shekara ana tsananin sanyi, muka kwanan Mina ana sanyi, da yake ana cikin tantuna da ɗan sauƙi, amma da aka zo kwanan Muzdalifa ga kai a buɗe, ga sanyi ko yana ta sararowa, sai dai ka ji yana fita ta shiga ta hanci, yana fita ta can, ka dinga jin duk kafofin kunnuwanka. Kafin minti 15 za ka ji kanka yadda mu kawai sai mura. Wannan dai kwanan Muzdalifa an yi shi da matuƙar wahala. So in mutum ya ji sanyi ya ji sanyi sai ya ja, sai ka ga wasu na bisa kai haram haram. Wani ya juya ce kai ba dai akuya ba ce, ce billahi lazi gara yanka ta. Kuma wani haram ku banne in rufe kaina ina yanka akuya ne. Ya ce malamin ke nema ya ban fatawa, in na rufe kaina me hukunci na, ba dai akuya ba ce, ce to gara in yanka ta. To ga irin wannan in ya kama sai ka tattali kuɗin akuya ka kawai, sai ka rufe kanka ka kwanciyar ka, in gari ya waye ka nemi inda akuya take ka siya ka yanka. Sai malami ce wa kadhalika yastanibu al-muhrim fi hajjihi wa umratihi as-sayda. Haka nan mai harama da aikin hajji ko mai harama da umra wajibi ne ya nisanci farauta. Ai ma sha'anuhu an yusada fil barri, abin da yake da sha'anin wannan dabbar ana yin farautar ta ne a kan ƙasa. To inda ana farautar dabbar a kan ƙasa, fa ya haramu Saidu, to ya haramta mutum ya yi farautarsa. Wata sabbabu fi istiyadihi, haka nan wajibi ne ya nisanci dabbar, wato sababi shirya yadda za a yi farautar, shi ba shi ba, amma shi ya tsara yadda za a yi ko shi ya tarbo ya tsara can Aka biyo aka kama, to duk wani abin da zai ba da gudunmawa wajen ai farauta ba zai yi ba, matuƙar dabbar nan ana farautar ta akan tudu. Amma in kifi da ko tsalle ya irin tashin nan ya faɗo kan tudu, ga shi kayi harama da aikin haji, sai ka bi abinka ka murkushe, ruwa yana ta mutsu mutsu zai koma ruwa, sai ka dafe, sai ka gyara abinka ka ci. Mun fahimta? Dabbar ruwa an halatta wa mai harama ya ci dabbar ruwa, ko ya farautar ta, ko ya sa ƙugiya ya kamo, ko ya jefa shabakar shi, wannan babu laifi. Amma farauta na doron ƙasa an hana shi. So in zomo ya gitto, bai halatta ya farauta shi. Ko kuma zomon nan ko da ga shi a ruwa, kaka ce yawwa, sai a kaɗa shi sai ya faɗa ruwa, ya ce yawwa an halatta farauta a ruwa, ya bi shi ya kamo. A wannan bai halatta ba. Shine aka ce matuƙar dabbar ana farautar ta a ban ƙasa ne, to in ta je ruwa ba za ka yi farautar ta ba, sai dai don ka tsiratar da rayuwarta. Mun fahimta? In kuma dabbar a ruwa take sai ta yi tsalle ta fito, to nan in ka yi farautar ta babu laifi. Allah kai mana muwafaka. Sai malam ya ci gaba da cewa sawa'un kana ma'akulul lahmi, dabban nan da ake farauta a ban ƙasa duk ɗaya ana cin namanta, kalgazal wa himaril washi, kamar barewa da jakin daji. Kaga in aka yi farautar su ana yankawa a ci, to ba za ka yi farautar su ba duk da ana ci. Aula ko kuma ba a ci, ka kamo shi ne don ka zo ka yi wasa da shi ka samu kuɗi, kamar biri. Mun fahimta? Sai ka ga biri, ga ɗan yaron biri, sai ka ga ya burge ka, gashi ka yi aikin, ka yi harama da aikin haji ko umra, sai ka bi shi da gudu ka kamo, ka ɗaura mai igiya, ka tunkaro garin Makka da shi. Yaya ce? A ba dan in ci ba ne, kawai na kamo shi ne dan in yi wasa da shi. To wannan farautar da kai ka kamo shi laifi ne, duk da ba cin shi za ka yi ba. So ko dabbar da ake ci ko wacce ba a ci, duka ba a farautar su. Mun fahimta? Sannan malam ya ce min gairi farqin baina an yakuna muta'annisan aw wahshiyan, babu bambanci tsakanin dabba da kai farautar wacce ake ɗebe kewa da ita ne, kamar ka kamo ɗawisu, kaga za ka zo ne ka ajiye shi kila dan ka ga ya ɗebe maka kewa, ko ka kama wata dabba wacce ake ɗebe kewa da ita, ko kuma a dabbar daji ce kawai, kamar kawai ka je ka kamo kura, ka kura ko ai ba ɗebe kewa da ita. To duk waɗannan dabbobin farautar duk ɗaya ba a yin farautar su. Mamlukan aw mawahan, wacce ake mallaka ce dabbar ko wacce ma ya halatta ne in an kama a ci, duka ba a yin farauta. Wala yustathna min zalika illa ma yatanawalu bil hadith, ba a keɓance kowace dabba ba wajen farautar nan kada a farauce ta, sai abin dabbobin nan guda biyar da hadisi ya ce su ana farautar su. Wa huwa al-ghurabu, shine hankaka, wal hada'atu da shirwa, wal fa'aratu da bera, wal aqrab da kunama, wal kalbul aqur da mahaukacin kare. To duka waɗannan idan an gansu to ana maza maza a farautar su, a buge su, a kashe, kar a ba su. Don ko kai baka cuce ba su cuce ka ba, to ka kashe su dan kar su cuci wasu alhazan. Mun fahimta? To wannan manzo sallam ya halatta a kashe su ko da a harami aka gansu. Wa kadhalika yajtanibu fihi ma qatl ad-dawabi, haka nan wajibi ne ya nisanci kashe kowace irin dabba. Fala yaqtulu kumali, fala yaqtulu kumali, ba zai kashe kwarkwata ba. Kaji wata sabuwa. Ya kwarkwata ba zai kashe ba.
Wala yulqihi an jasadihi. Wannan yayi tsanani. Ce idan ma ya gan shi a jikin shi ba zai cire jefar ba, ya ƙyale ta ce rayuwarta. Ta ga samu matsala. Na'am. Ta makwarkwata tana cizo, amma ka ce kar ka kashe da kuɗin cizo, sauro kar ka buge. Waɗancan biyar ɗin su aka hana ka, amma waɗannan sai aka ce a'a, ka ƙyale su, harami wuri ne na aminci. Akwai maciji, akwai maciji, duk da nan bai kawo shi ba, mun fahimta, amma mun yi karatun shi a baya ko da nau'i nau'in macijin ma. Da haka malam ya ce wa kadhalika yajtanibu irqa'a tafas, haka nan ya nisanci jefar ko cire dukkan wani abin da yake ɗamfare da jikinsa, ka kasu shari, kamar ya aske gashin baki. Tamsir li ilqa'i tafas, wannan shine misalin jefar da abin da yake ɗamfare da jiki. Tafasu, in baka san me ake ce ma tafasu ba, malam ya ce ismul lima ta'rifu minhu an-nafsu wa takrahuhu, shine abin da rai ko gangar jiki ta saba da shi amma kuma tana kyamarsa. In kumba ta fito ma, ka saba kumba ta fito, amma in ta zama zako-zako sai ta zama abin kyama, sai a je a yanke ta. Gashin gaba, gashin hamata da sauran ire-iren su, to duka waɗannan su ne ilqa'i tafaf. Mutum zai nisanci cire su matuƙar ya riga yi harama da aikin hajji ko umara. Kenan zai cire su ne yaushe? Kafin ya harama. In ya riga ya yi, to ko da sun fito sai dai ya haƙura, sai kuma ya kammala aikinsa. Sannan malam ya ci gaba da cewa fa in azala shay'an min sha'rihi, idan ya cire wani abu daga cikin gashin kansa, to aqama hafnatun, gashin kai kaga yayi gizo, yayi kura, ko ka ji kwarkwata ta dame ka, sai ka cire. To idan ka cire sai ka bayar da hafna. Me hafna? Ka cizge gashin kanka ka cire, ko ka sa ka ɗan yanke, za ka ba da hafna. Hafna shine abinci za ka ba da mudunnabi biyu, cikin hannu biyu za ka ɗiba sai ka bayar a madadin gashin kan da ka cire. Mun fahimta? Sai malam ya ci gaba da cewa wala yughatti ra'sahu fil ihrami, ba zai rufe kanshi ba sadda mutum ya harama da aikin haji ko ya harama da umra, ba zai rufe kanshi ba. Ya harumu alal muhrim an yughatti ra'sahu, ya haramta alal muhrimi akan wanda ya harama ya rufe kansa, wa kaza wajhahu, haka nan fuskarsa, bi ayi satirin, da kowane irin mayafi ko abin rufe fuska ko ya yake, ba zai rufe kanshi ba. Bi ayi satirin kana, duk yadda abin rufe wannan yake, kaɗe ne kamar laka, saboda zafi na irin wancan zamani, in zafin yi zafi ga kai ga ba rawani, sai a ɗan kwaɓa laka ko a samu laka mai sanyi sai a ɗan lillika aka, za a samu sauƙin zafin rana. Mun fahimta? To malam ya ce ko da irin wannan rufe kan ba zai yi ba. To lantana ya samo wani mayafi ko wani abu da zai rufe kanshi. Wa auren amamati, sabila haka kaga in har irin wancan rufe kan ya haramta ba za a yi ba, to min babu aula kuma a ce rawani ka naɗa kanka da shi.
Duka ba mai harama da aikin haji ko umra ba zai wannan ba. Wa amma gairihi ma, amma abin da ba su ba, min sa'iril badani, na dukkan sauran gangar jiki, fa innahu ya haramu taghdiyatahu bi nau'in khas wa huwa al-makhit. Shi nan kadai ya haramta ne ka rufe gangar jikinka da wani nau'i keɓantacce, shine ɗinkakke. Amma in ba ɗinkakke ba ne, duk mayafin da ka sa ka ɗaura ɗaya ka yafa ɗaya ka rufe nan duk kafaɗunka, babu laifi a kanka, matuƙar ba ɗinkakke ba ne. Amma in ɗinkakke ne, to nan ya haramta a gangar jiki. Amma shi kai da ɗinkakke da wanda ba ɗinkakke ba, da wanda za a liƙa da wanda za a ɗora, duka bai halatta mutum ya rufe kanshi ba ya yi aikin harama da aikin haji ko umra. Yaro ne ƙarami, na sa ihrami na, na ɗauko rediyo na sa kasa ɗin Ƙur'ani, sai na sa headphone mai zai zagayo kaina, na sa shi a kunne, sai tsare ne ce, "Haji, ga ƙaitar asaka haram, cire ka rufe kanka." Yaron bana jin ya wuce shekara 8 a duniya ko shekara 9, balarabe. Sai ka duk abin da za ka rufe kanka da shi ba za ka yi ba, matuƙar ka yi harama da aiki hajji ko umra. Sai malam ya ce wala ya haluqu, kuma ba zai aske kan ba, illa min daruratin, sai in lalura ce ta taso, bi qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukin sarki, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla, faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Ba za ku aske kawunan ku ba har sai hadaya ta je inda muhallinta, sai ka yi yanka tukunna. In hadaya ka gama aikin haji kai yanka, to sai ka je ka aske kai. Faman kana minkum maridan, in ko aka samu wani daga cikin ku baya da lafiya, yana da ciwo ko cuta a ka, wanda hakan ba zai ba shi damar ya ainihin wato ci gaba da zama da gashi a ka ba, to me ya kamata ya yi? To shi wannan yana iya aske kan shi, sai ya ba da fansa. Me fansar da zai ba da? Alma'ana fa khalaqa li izalati al'aza, sai ka samu mahajjaci ya aske kan shi domin ya gusar da wata cuta, fa fidyatun min siyami, sai ya ba da fidiya na yi azumi na kwana 3, aw sadaqatin, ko ya ba da sadaka ya ciyar da miskinai guda shida, kowane miskini muddu nabi 2, aw nusuk, ko ya yanka. Wa qad ashara ila zalika bi qawlihi, shine mai littafin ya nuni da wannan da maganar sa da yake cewa summa yafdi bi siyami salasati ayyami, sai yayi fansa da azumin kwana 3, walau ayyami mina, ko da ko kwanaki 3 nan na zaman mina ne. Kaga a zaman mina ai ba azumi, to idan akwai irin wannan fansar na azumi zai iya yi a zaman mina. Aw it'ami sittati masakin, ko ya ciyar da miskinai guda shida, muddaini li kulli miskini, kowane miskini a bashi mudin nabi 2, bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam, da mudin nabi annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw yansuku bi shatin, ko ya yanka da akuya, ay ya ta'abbadu, yayi ibadar yanka ta hanyar yanka akuya. Wa qawluhu bi shatin, da ya ce da shat, tunkiya, ai aw ghairiha, ko kuma wanda ba ita ba. Waqta sar ala shat, ya takaitu ne da ambaton akuya ko tunkiya, li annal fidyata kadhahiyya, domin fansa da ake badawa to shi ma kamar layya ne. Al-afdalu fiha tibul lahmi, abin da aka fi so a wajen ba da fansa shine daɗin nama. So in ba ka da akuya sai ka ba da saniya, in ba saniya raƙumi gare ka sai ka ba da raƙumi, ya halatta. Wala budda min dabiha, ba makawa sai ya yanka ta. Wala yakfi ikhrajuha ghairu madbuha, bai wadatar da shi ya fita da akuyar daga harami, daga inda Mina, ya tafiyarsa da ita ba yankakkiya ba. Mun fahimta?
Ba zai fita da ita ba sai ya yanka ta. Kama afadahu ba'dhum, kamar yadda wasu sashin malamai suka bayar da wannan fa'ida. Wa qawluhu yadhbahu haythu sha'a min al-buldan, da ya ce zai yanka dabbar duk inda ya so a garuruwa, ma'ana ba nan sai akwai da ya tahi da ita ba, bai samu a nan ba sai da ya tahi garin gaba, ko yana kan hanya sai ga akuya, ce yawa kai ina da fansa, sai akuyar sai ya yanka a nan, sai ya sadaka da nama. Muqayyidun bima idza lam yuqalladaha aw yash'aruha kenan, matuƙar bai ainihin sanya mata alama ba, bai rataya mata alamar cewa wannan dabbar ta ainihin wato hadaya bace. Annan aw yush'aruha, ko bai sanya mata wato wata alama ko ya mata wani zanen da zai nuna cewa ta hadaya bace. Fa in qalladaha aw ash'araha, idan ya mata irin wannan alama ko ya rataya mata wata igiya ko ya daura mata, to wannan lam yadhbahuha illa bi Mina, ba zai yanka ta ba sai a Mina. Nan ba zai yi je da ita wani gari ba. Ma'ana sai da ya taho da ita, ya zo da ita a matsayin fidiya, to ya yi mata alama, ya tsaya da ita a Arfa, ya zo Muzdalifa, to nan sai ya je Mina ya yanka ta. Amma in bai zo da ita ba, nema yake saya, ya gama ya tahi, sai ya same ta wani gari ya saya ya yanka abinci. Mun fahimta? Na muna zuwa. To nan shi nan ne gabar da muka tsaya ko? Na alaikum salam. Ƙwarai kuwa, ai ka je ka saya a nan, ka yi niyyar fidiya ka yanka, ka raba mana naman mu ci. Tunda sadda kai aikin baka sani ba. Na. Ya ce kamar mai sanyin nan ko? Sai ya kasance ba zai yanka ba. Sadda ya samu zai yi. Sadda ka samu sai ka yi. Ka fahimta? Wai zai iya yin azumi ko ya ciyar da miskini ko sai dai fidiyar? Wannan amsa sai dai ku biyo bashinta. Mun dai ji na wanda ya aske kan shi ko? Shi ga an bashi zaɓin uku, to wanda ya riƙe kanshi ba? Ba zan iya amsa muku ita kai tsaye ba. Sai mun ƙara bincika wannan. Allah kai mana muwafaqa. Na'am. Wa alaikum salam. Yana ƙwarai kuwa, za ka iya badawa a zamanka, baka samu kayi ba a lokacin, a zamanka na Maka za ka iya yi, ko ka bar Maka ka tafi wani gari ko ka je garinku, za ka iya yin wannan fidiya. Ka fahimta? Ai la yanalu Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba nama Allah ke buƙata ko jini ba, bai kaiwa gare shi. Me yake kaiwa? Niyya da takawar da aka yi da shi. Allah kai mana muwafaqa. Na'am.
Idan za ka yi yanka ragon, kana iya ɗiba wani guri wanda ka sani cewa ya kai ci ko ba alaka ba ne ba.
Wai fidiyar nan da aka ce yayi, mutum zai iya cin abin shi ya raba biyu, ya ba da sadaka rabi, rabi ya farfesun shi ya ci. Babu laifi idan kai haka. Allah ka iya mana. Na.
Ina sane in yayi babu laifi saboda ina da wadata ko sai ko ne ya kamar su zai ba da abinci.
Kan yanke farce ina ba matsala.
Babu matsala, kawai ka yi abin da ya saba ma aula. Me aula? Kar ka yi. Amma dan kana da wadata sai ka ga ba za ka iya zama da kumba ba, sai ka yanke, sai ka bayar da akuya, babu laifi. Amma me aula? In kana da ikon ka yanke, ka cika aikinka, saboda ai shi fidiyan da aka ce ka ba da ai discipline ne, kenan ka yi laifi. Ka fahimta? Allah ka iya mana. Ina ganin sai mu dasa aya nan ko mu ƙara? Eh, Usman, akwai saura? Ya to mu ƙara. Sun mu bayyana ma tukhalifu fihi almar'atu ar-rajula, sai ya bayyana mana abin da mace ta saba da namiji a cikin harama da aikin hajji ko umra. Wa talbasu almar'atu khuffaini, ita mace tana iya sa huffi guda biyu, takalmi sau ciki, ita mace za ta iya sanyawa. Amma namiji fa ba zai sa ba, sai dai sa takalmi faɗi, slippers, amma ba zai sa takalmi sau ciki ba. Sai dai in ya laluba bai samu faɗin ba, sai huffi, to sai ya yanke huffin, ya yanke saman shi, ya yanke idanuwan sawun shi duk su fito fili, ya sa haf ba shi kenan, haf ba shi, to sai ya sanya irin wannan. Saboda haka wannan bambanci kenan da ke tsakanin mace da namiji. Wajadat la alaihi amla, ta samu takalmin slippers ko bata samu ba, ya halitta gare ta dai ta sa huffi. Wa talbasu siyaba, mace za ta iya sanya tufafi almuhit wanda yake ɗinkakke fi ihramiha, a cikin haraminta. Wa tajtanibu ma siwa zalika, za ta nisanci duk abin da ba waɗannan abubuwan da aka ambata ba, na sa takalmi da sa mene da sa ɗinkakken tufafi, su wannan ya halatta gare ta. Amma baya ga shi, duk abin da aka ce namiji mai harama da aikin hajji ko umara kar ya yi, to ita ma kar ta yi, ita ma ya haramta gare ta. Wato ma siwa lubsul khuffaini wa thiyab, duk abin da ba sa huffi ba, ba sanya ainihin wato tufafi ba, za ta iya nisanta shi. Mimma yajtanibuhu rajul, na daga abin da namiji aka ce ya nisanta fi ihramihi, a cikin haraminsa, min alwata'i, kare yadda aka ce kan namiji ya kusanci saduwa, ita ma mace kar ta kusanci mijinta. Wa muqaddimatihi, da kuma dukkan wata muqaddama ta saduwa kada mace ita ma ta aikata. Wasaid, haka nan farauta, ita ma kar ta farauta. Wa qatlid dawabi, kar ta kashe kowace irin dabba, sai waɗannan guda biyar ɗin. Wa ilqa'i tafath, haka nan kar ta cire gashin kanta ko duk wani abin da yake ɗamfare da jikinta, kamar ta yanke ƙumba, ita ma kar ta yi. Wa amma taqdiyatur ra'asi, amma rufe kai, to nan ya halatta a gare ta ta rufe kanta. Fala tajtanibuhu, kar ta nisanci rufe kai, domin ita kanta gashin kanta al'aura ce, sai laka ita za ta rufe kanta, sa hijabinta, ta ɗinka riga da wando ta sa. Mun fahimta? Ina ne nata haramin? Shine fuska da tafukan hannaye, ba ta rufe fuska. Gashi nan tafe. Don haka wannan wa amma taqdiyatur ra'si, rufe kai, wannan ba za ta nisanta ba. Fala tajtanibuhu, wa ilayhi ashara bi qawlihi, shine ya nuni da zancensa da yake cewa wa ihramul mar'ati, ihrami na mace, haramatta, fi wajhiha, ga fuskarta ne, wa kaffaiha, da tafukan hannayenta. Bi ma'ana annaha tubdihima, za ta bayyana fuska, za ta bayyana tafin hannu. Fa ya haramu alaiha sitruhuma, Wannan ya haramta gare ta ta rufe su. Bi kulli shay'in, kar ta rufe fuskarta da komai, kar ta sa hannunta safa. Walau dinan, ita ma koda da irin lakan nan ta sa ta lillika a fuska, ko ta kwaɓa farar ƙasa irin wanda ake make up da shi, ta kwaɓa ƙasa ko ta kwaɓa wani abu ta lillika a fuska, duka wannan ba za ta yi ba. Walaysa laha libsul niqab, ba ya halatta gare ta ta sa niqabi. Wala burqa, alburqa shi ma wani nau'i ne na niqabi. Shi niqabi yana rufe fuskar gaba ɗaya, shi kuma burqa yana rufe fuska banda idanuwa. Mun fahimta? To sai kuma na ukun su shine walal litham. Shi ma lithami niqabi ne, amma shi yana rufe hanci ne, daga hanci zuwa baki, so face mask kenan. To duka waɗannan nau'in niqaban da za ta rufe fuska da shi, ita mace haramun ne ta rufe idan ta harama da aikin haji ko ta harama da umra. Mun fahimta? Fa in fa'alat, in ta aikata ɗaya daga cikin wannan, ta sa niqabi mai rufe fuska duka, ko ta sa niqabi mai rufe fuska banda ido, ko ta sa niqabi da zai rufe mata baki da hanci, fa in fa'ala shay'an min dhalika iftadat, ita ma sai ta ba da fidiya, sai ta yi yanka, sai ta yi yanka. Mun fahimta? Malam ya ce ihramin rajul fi wajhihi wa ra'si, shi kuma ihramin namiji yana kansa da fuskarsa. Ita za ta rufe kai, fuska ne ba za ta rufe ba. Shi kuma ba zai rufe kan gaba ɗaya da fuska, da haka shi ma ba zai sa face mask ba. Dan ya baka buɗe ya kawo face mask ya sa, bai yi ba. Bi ma'ana annahu yubdihima fi halil ihrami, zai bayyana su a halin ihramin sa, lailan, da daddare kanshi a buɗe, wa naharan, da rana ma kanshi a buɗe. Fa in gabba shay'an, in ya rufe wani abu, min zalika wanta fa'a, to haruma alaihi, ya rufe kanshi ko ya rufe fuskar shi, ya ɗan amfana da wannan rufe fuskar ko rufe kan, to shikenan, wabtada, sai ya ba da fidiya. Haramun ne ya rufe, in yayi to zai ba da fidiya. Nasiyan, sadda ya rufe kan nan ya manta ne, kana yana mai mantuwa ya rufe kan, au aliman, ko yana sane ya rufe kan saboda sanyi ya gaba zai iya bai rufe, au jahilan, ko ya jahilci hukuncin. Idan bitar da ake ma alhazai bai ji ba, kawai je kuɗin na kanshi kawai ya kwance shi, sai aka tada shi aka ce ka rufe kai. Sai to an yi haka na kwana ban san ba a rufe kai ba. To ya ka ba da akuya. Wa in naza'ahu makanahu fala shay alaihi, in ko mutum ya sa sai aka ankarar da shi, sai maza ya cire, babu komai akan shi. Wa yajuzu tawassuduhu, wa yajuzu tawassuduhu, ya halatta ya matashin kai, ya sa kanshi akan fulo. Mun fahimta? Ko da fulan mai taushi ne kan ya dan nutse, wannan babu laifi. Wa sitruhu bi yadihi, ya halatta in zahi ya zahi, rana ce rana, ga saiko ya kai haka. Mun fahimta? Ka ɗan rufe saikon haka, ka ɗan rihe shi saboda rana da hannunka, babu laifi. Min shamsin, saboda rana, aurihin, ko wata iska. Falyadu la tu'addu satiran, hannu da ka ɗan rufa aka ba a ƙirga shi a matsayin abin da ka sace shi kanka da shi, illa idza alsaqaha bi ra'sihi, sai dai in ka manna su akan. Idan ka manna hannuwan aka, to ka rufe kai. Amma in ka ɗan yi sama da su haka ka rufe saboda rana, babu laifi. Da wannan hukuncin malaman zamani suka ce sa lema ya halatta. Dan kaga lema ba ta rufe maka, ba ta liƙe ga kan ba ne ko?
So za ka iya sa lema ta ɗan ɗaga, kamar yadda hannunka in rana ta rana za ka ɗan iya rufawa haka, ka ɗan kange wani wuri, ka ɗan ji sauƙi-sauƙi. Don haka za ka iya amfani da lema a wajen aikin hajji ko a wajen umra. Mun fahimci wannan? Wa qala, sai ce, amma idan illa idza alsaqaha bi ra'sihi, sai dai in ya liƙa hannuwan nashi da kansa, wa qala, kuma ya daɗe yayi tsawo, amma in dan shafa kan yayi ko dan dora ya sauke, babu laifi. Amma in ya tsawo, fa alaihi fidiya, nan ma ya rufe kai da hannunsa, sai ya ba da fidiya. Kama fil Utbiyya, kamar yadda ya zo cikin littafin Utbiyya. Wa yajuzu lahu an yahmila ala ra'sihi ma la budda minhu, amma ya halatta mai aikin haji ko umra ya ɗora a kan shi abin da ba makawa sai ya ɗauki abin shi. Kaya ne ya gaji da riƙonsu, sai ya ɗora a ka yadda kashi. Mun fahimta? Ko kuma ice ya je don a samu girkin da alhazai za su ci, ya ƙullo icen, ya ɗoro icen a ka, ko ya kara. Mun fahimta? To duka wannan ya halatta ya zo ya ɗora a ka, duk da yana ɗauke da haram, ya yi harama da aikin hajji ko ya yi da umra. So abin da za a iya ɗauka ba makawa, wannan babu laifi. Ko kuma ba ya da guzuri, sai ya zama to yanzu tun da bai da guzuri, sai fa ya yi dako ya samu abin da zai ci. To na ya halatta ya ta ɗaukar kayan mutane a kaya kai, a ɗan sallame shi, ya je can ya kai don ya samu abin da zai ci. Na'am? Eh? Lalle kam. Wannan babu laifi. Wala budda minhu ma la budda minhu min khurujihi wa jarabihi wa ghairi zalika. Wato da ɗan jakar shi ko ‘yan kayayyakinsa da wani abu makamancin wannan. Ka hazmatul haɗari, kamar ɗauro itace. Ɗauro itace lahu an yahmila ala ra'sihi, ya samu, na tsallake. Ka hazmatul haɗab yahmiluha li yabi'aha, kamar ɗaure itace ya ɗauka ya kai ya sayar don ya samu abin da zai ci. Fa in hamala li ghairihi, amma in ya ɗauko ma waninsa, aw tijarati, ko kuma ya ɗauko kayan saboda kasuwanci, falfidiyatu, to in yi kasuwancin ya ɗan samu abin da zai ci, to sai ya ba da fidiya. Wa yajuzu istizlaluhu bil bina'i, ya halatta ya ɗan zauna a inuwa ta hanyar ya zauna gindin katanga ya sha inuwa, ko gindin bishiya, shine wal akhbiya, ko dukkan wani abin da za a iya zama dan a ainihin wato samu inuwa. To idan ya zauna ƙarƙashin gini ko ƙarƙashin bishiya ko ƙarƙashin rumfa ko lema, wannan babu laifi a kansa. Allah kai mana muwafaqa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Na'am. Suna sa irin hulan nan, wannan babu laifi, ai kan ya halatta su rufe kai. Da suka rufe kai sai suka sa facing cap wacce kuma za ta ɗan yi musu inuwa a ido, a fuska. Kaga ba rufe fuskar suka yi ba, sun ɗan sa mata inuwa ne, ba laifi. Na'am.
Masu sa haramun ne, amma sun zagaye sun yi su da shi da.
Harami sai suka zagaye suka yi siket da shi.
Suka za a ga su da yawa suna
In dai ba ɗinka shi suka yi ba, suka ɗaura ko suka sanya mishi maɓalli ko suka sa pin don kai ya zame ya faɗi, ko suka ɗaure shi don kai ya zame ya faɗi, wannan babu laifi. Ɗinki, ka ɗinka tufafi, abu ɗinkakke ka sa, laifi. Allah kai mana muwafaqa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah ka mana muwafaqa, ka gafarta mu waɗanda suka gabace mu. Allah muna roƙonka, kowa da buƙatar shi ta alheri, muna roƙon Allah ka biya mana. Waɗanda ake bi bashi, Allah ka ba su abin biya. Waɗanda suke fama da matsaloli na haya, Allah ka ba su gidajen kawunansu. Waɗanda suke fama da ainihin wato talauci, Allah ka kawo musu arziki. Waɗanda ba su da lafiya, Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Wannan ƙasa tamu tana buƙatar addu'a, Allah ka sanya mana mafita. Allah ya sanya mana mafita. Allah ka kawo mana tsaro a cikin wannan ƙasar tamu. Allah, wannan fitina da take damun mu ta rashin tsaro, Allah muna roƙonka, in duk an kasa maganinta, Allah kai muna roƙonka kai mana maganinta. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله.